A yau ne dai babbar kotun tarayyar da ke zamanta unguwar Maitama, birnin tarayya Abuja, ta amince da ba da belin tsohon gwamnan babban bankin tarayyar ƙasa Godwill Emefiele. Kotun dai ta amince ne da ba da belin nasa bayan da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta ƙasa ta yi biyayya ga umarnin da kotun ta bayar tun 2 ga watan Nuwamban nan. Da yake karanta hukuncin, mai shari'a Justice Olukayode Adeniyi ya bayyana cewa wannan ba zaɓi ba ne, umarni ne na gaggawa ga hukumar ta EFCC da ta saki shi Emefiele wanda ke hannunta tun 9 ga watan Yunin da ya gabata, ko kuma ta gurfanar da shi a kotu, zaɓi dai ya rage nata. To sai dai tun bayan da aka dawo kotun a Litinin ɗin da ta gabata, hukumar ta EFCC ta gaza gurfanar da shi Emefiele a gaban kotun. A don haka ne ma dai daga ƙarshe ta sake shi bisa wancan umarni da kotun ta yi. Mai shari'a Adeniyi ya kuma yi umarnin cewa wancan riko da hukumar ta EFCC ta yi wa shi Emefiele wani al'amari ne da har zuwa yanzu bata kai ga gamsar da kotun hakikanin dalilin da ya sanya ta yin hakan ba. To amma dai ko zuwa yanzu hakan ya kamata bayan biyayya da umarnin kotun da hukumar ta yi. Ɗaya daga cikin sharɗan da kotun ta sanya wa shi Emefiele na daga cikin cewar dole ne Emefiele ya gabatarwa da kotu duka wasu takardu har ma da fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje ga magatakardar kotun. Idan dai za a iya tunawa, ranar 9 ga watan Yulin da ya gabata ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarnin dakatar da gwamnan na babban bankin tarayyar ƙasa a wancan lokaci Godwin Emefiele, tare da umartarsa da ya mika duka wasu kayayyakin ofishinsa zuwa ga mutumin da ya gaje shi Folashodun Adebisi Shonubi a wancan lokaci da ke zaman mataimakinsa na ayyuka na musamman. Kwana guda kuwa hukumar tsaro ta farin kaya ta yi awon gaba da shi bisa dalilan cewa tana gudanar da bincike ne akan abin da ta yi zargin cewa Emefiele ya aikata a lokacin da yake ofis. Wanda daga bisani shugaban ƙasan Bola Ahmed Tinubu ya wakilta masu bincike na musamman domin dai gudanar da bincike na hakika dangane da zarge-zargen da suka biyo bayan shi Emefiele. Mutumin dai da ya jagoranci wancan bincike, Jim Osayande Obazee, babban daraktan hukumar da ke kula da sha'anin kuɗi da kuma gudanar da bincike ta ƙasa, a matsayin wanda ya jagoranci binciken. Tsohon gwamnan bankin dai ya aji aiki ne a cikin watan Agustan da ya gabata, wanda hakan ya ba da damar ga Olayemi Cardoso ya zama sabon gwamnan babban bankin tarayyar ƙasar da aka naɗa shi a cikin watan Satumba. Tarihi dai ba zai manta da Emefiele ba, musamman ma dai yadda a zamaninsa ne kuma a zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari aka yi wani sha'ani na canjin kuɗi da ilahirin 'yan Najeriya ke kukan cewa wani tsari ne kawai da aka zo da shi domin dai azabtar da 'yan Najeriya. Wanda kuma 'yan awanni kaɗan da yin haka sai gashi babban bankin na ƙasar na tabbatar da cewa tsofaffin takardun kuɗin da bankin na ƙasa ya canja da suka haɗar da ₦200, ₦500 da kuma ₦1,000 za a ci gaba da amfani da su har katin katintin.